Ibtila'in Boko Haram ya tafi, ga ibtila'in giwa kuma. Kowane shekara sai sun zo sun ci mana gwanaki, sai sun samu asara, ko su zo su rusa mana gidaje, gidajen namu kuma yawanci gidan laka ne. Abin da ya faru a Gamborun Ngala rana saka, Gamborun Ngala dai ƙaramin hukuma ne a jihar Borno wanda yake da kilomita 135 zuwa birnin Maiduguri capital. Makwabtaka ne mu da Cameroon. Rana kamar ƙarfe 3:37 zuwa minti 40, giwaye sun fi 100, ko in ce ma sun kai 200 ko 150 haka, don ba za su irgu ba yanda muna gansu a cikin ruwa. To suna so su sallako su shigo Gamborun Ngala daga Cameroon, wani garin da ake ce masa Fatakwal, daga karamar hukuma na Cameroon suka fito rana saka, yara, mata da dubunnan mutane a Gamboru aka haɗu aka yi cicirundo muka kore su, yanzu sun koma inda suka dawo. Yau Alhamis bayan sallan azahar zuwa la'asar, ba mu samu mun yi sallan la'asar ma a daidai lokacin da ake kiran sallah ba, saboda idan suka shiga gidajenmu gaba ɗaya gidajen laka ne, kuma muna da kwanakin gwanan rana wanda ake ce masa firgi, za su kawo mana asara na dumbin kuɗi. To shi yasa muka yi citurundo kwai mu da kwarkwata da yara, idan ka ga bidiyo ɗin ma da yara kanana, muka kore su, yanzu suka koma Cameroon.
Amma dama suna zuwa ne lokaci zuwa lokaci?
In sun zauna mu komar da su. Kowane shekara suna zuwa, mun ta korafe korafe ma gwamnatin jihar Borno, muka kira gwamnatin federal da sauransu. Kwanaki har gwamna Umara Zulum ya je ya mana alkawari duk yanda za a yi za su kore wannan giwayen, ba za su zo ba. To yau ma sun zo. Tun da garin nan bayan ibtilayen Boko Haram, ibtilayen Boko Haram ya tafi, ga ibtilayen giwa kuma. Kowane shekara sai sun zo sun ci mana gwanaki, sai sun samu asara, ko su zo su rusa mana gidaje, gidajen namu kuma yawanci gidan laka ne.
Ba ka ganin za a ce watakila ɓatan hanya suka yi, domin an ce wai akan gan su dama a wasu yankuna na jihar Yobe?
A'a, wannan fa aka ce sun fito ne daga Yankari Game Reserve ko kuwa daga Sambisa ko kuwa daga Tafkin Chadi, inda ake ce masa Chadi, saboda hare-haren Boko Haram da kuma irin yawance-yawance hare-hare ko bindigogi ne suka kore suka dawo. Amma mu dai tun da aka haife mu a garin ba mu taba gansu ba, amma yau shekara 1, 2, 3 har 4, kowane shekara sai sun dawo.
Kun sanarwa da su mahukunta kenan ko kuwa ko kun yi gaban kanku kun yi maganin su?
Alai Bashir, idan muka ce za mu sanar da ma'aikata, ina gani za su shigo su yi barna. Dan shekaran da ya wuce ma sun kashe wani wanda ya je neman itace. To wannan fargaban ne muke ji. Shi yasa idan muka ce za mu jira jami'an tsaro ko 'yan gwamnati a zo a kai mana ɗauki, to ba zai yiwu ba, za su yi mana barna. Idan kana ga bidiyo din, sun riga sun shigo sake ruwa fa, daga fitowar su kawai za su shigo Gamborun Ngala, ba mu sa abin da zai faru ba. Shine muka ce turun da muka komar da su.
Yanzu ba kwa ganin za su iya dawowa?
Akwai alamun haka, amma dai yanzu 'yan bijilanti da yara sa kai da mutanenmu gashi nan dai, mu dai za mu shiga gari mu yi sallar mu namun gari ba, su su tsaya wajen su kula da wannan. Tun da dama idan ana ta jiran su ma ba za su zo ba, mun gaji mun shigo gida da daddare irin asuba sai su zo su ci mana kwana. Haka kowane shekara suke mana.
Dama kenan kuna samun rahoto a lokacin da suka nufo?
Eh, muna samuwa, saboda akwai mutane a bakin ruwa suna kama kifi, suka bugo mana waya suka ce to fa ga giwaye sun dawo. To ka san shine muka taso gari gaba ɗaya ya ɗau hankali, ba yaro ba babba, tsofaffi ne kawai muka bari muka kore su suka koma. Idan ba da ihu ba, idan ka ga giwayen ma manya manya ne, ya fi ƙarfin mutum.
Muna godiya.
Godiya muke, Bashir.
Ana ga masu raguna da
Wala ina za su je? Wannan ne juya musu zai. Ai yadda ka gansu sun sayar da su.
Illa masha Allah.
Akwai rami a wajen.
Bar babban ku. Ana babban ku ba.
Kai bar gaba na mana.
Kana son samun labarai masu inganci da suka shahi Arewa? Maza lalaba Arewa Update. Za ka iya samun Arewa Update a shafukan sada zumunta.